Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayansa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. Bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki a wurare da dama ya bayyana yadda yake caccanza lokuta, da yadda yake caccanza al'amura, da yadda yake caccanza rayuwa. Ba don komai ba don ya ja hankalinmu zuwa ga isar ikonsa da cikar ƙudurarsa da cikar iliminsa da hikimarsa da cancantar shi kaɗai za a bauta wa banda wani ba shi ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa lalle a cikin halittar sammai da ƙasa da kuma sassaɓawar yini da rana da jirgin ruwa da yake gudu a cikin ruwa ko jiragen ruwa da suke gudu a cikin ruwa ɗauke da abin da zai amfanar da mutane, da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar daga girgije daga sama na ruwa ya raya ƙasa da shi bayan mutuwarta, sannan kuma ya yada dukkan wasu masu tafiya a bayan ƙasa a cikinta, da kuma jujjuyawar ƙasa da jujjuyawar iska da kuma girgije da yake tsakanin sama da ƙasa. Allah ce duka waɗannan lalle ayoyi ne ga waɗanda suke da hankali ko suke hankalta. Haka nan a wani wurin Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle a cikin halittar samai da halittar lalle a cikin halittar samai da halittar ƙasa da sassaɓawar yini da dare, Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi ga waɗanda suke masu hankula. A wani gurin Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lalle a cikin sassaɓawar yi dare da yini da kuma abin da Allah ya halitta a cikin sammai da ƙasa akwai ayoyi ga mutanen da suke da taƙawa. A wani guri Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Allah yana jujjuya dare da yini. Allah ce lalle cikin wannan akwai izina ga mutanen da suke da basira. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa shine wanda ya sanya dare da yini suna maiwa wato suna maiwa juna gurbi, in wannan yazo wannan ya tafi, in wannan ya tafi wannan yazo. Allah ce yana yin haka dan ya zanto wa'azi liman arada an yadhakkara aw arada shukura, ga wanda yake so ya zan ya wa'azantu ko kuma yake nufin godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka duk waɗannan jujjuyawar al'amura da Ubangiji yake yana nuna cikar ƙudurarsa da cikar ikonsa da cewa shi kaɗai ne wanda yake cikakke, wanda babu tawaya tare da shi, wanda yake wanzazze, wanda babu lokacin gushewarsa. Amma dukkan wata halitta da Allah ya yi to tana samun canje-canje daga lokaci zuwa wani lokaci. Allah shi kaɗai ne mai wanzuwa har abada a yanayin da yake guda ɗaya na kamala. Daga cikin irin canje-canjen da Ubangiji yake nuna wa ɗan adam a halittarsa a yanayin rayuwarsa akwai zuwan wato lokacin ɗari da kuma zuwan lokacin zafi, lokacin bazara. Caccanzawar lokuta daga wannan zuwa wannan alama ce da take nuna cewa Allah shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba da labari, ya labarta mana dalilin da yake sawa a samu tsananin sanyi ko a samu tsananin zafi a wasu lokuta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wuta ta koka wa Ubangiji cewa sashi na ya cinye sashi, wato tsabo da tsananin zafi. Sai Allah subhanahu wataala ya bata damar lumfasawa sau biyu a shekara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine abin da kuke ji a wani lokaci na tsananin zafi da kuma lokacin da kuke jin tsananin sanyi. Wato wannan lokuta ne da wuta take numfasawa kamar yadda Ubangiji ya mata izini. Musulunci addini ne na sauƙi wanda yake ƙoƙarin ɗaukewa mutane kunci da takuruwa. Dukkan wani abin da yake takuruwa ne ga ɗan adam, ga musulmi, Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi daga kan wannan al'umma. Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, bai sanya muku kunci a addini ba. Haka nan a wani wurin Allah yake cewa yuridullahu bikumul yusra Wala yuridu bikum al-usra, sauƙi Allah yake nufi da ku, baya nufin tsanani da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya zo cikin Bukhari, yana cewa inna hadha ad-din yusr, wannan addini mai sauƙi ne, babu wanda zai rungumi wannan addini da tsanani ya rukuma da shi sai addinin ya kai shi ƙasa. Saboda haka duk cikin hukunce-hukuncen musulunci, hukunce-hukuncen ibadu gaba ɗaya, ana ɗaukewa al'umma tsananin da za ta iya fuskanta. Saboda haka dukkan wani abin da zai zama haraj, wato akwai kunci wajen yin sa, to musulunci yana ɗaukewa mutum shi. Shi yasa za mu ga a irin wannan lokaci na tsananin safi, na tsananin sanyi, musulunci ya sassauta abubuwa da dama. Daga cikin irin sassaucin da aka samu, sassauci wajen yin alwala yayin da mutum yake sanye da takalmin khuffi, ko yake sanye da safa, ko yake sanye da kafa sau ciki, takalmi sau ciki, to wannan an yi masa dama, an masa rangwame. Idan ya zanto ya sanya waɗannan abubuwa a ƙafarsa bayan ya yi alwala, to duk sanda alwalarsa ta karye, to ya yi shafa a kansu in ya zo gurin wanke ƙafa, ba sai ya cire abin da yake ƙafarsa ba ya wanke. Hadisai da dama na ma'aiki sun nuna wannan. Haka nan aka ba da sauƙi ga wanda yake sanye da rawani ya yi shafa a kan rawaninsa. Shi ma wannan sauƙi ne da musulunci ya yi idan ya zanto cire shi zai zama masa akwai jidali, duk sanda ya cire ya mayar, ya cire ya mayar, to an ya je masa ya yi shafa akan rawaninsa, ko mace ta yi shafa akan ainihin hijabinta da za ta ɗaura. Duk wannan yana daga cikin sauƙin da musulunci ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda ya zo cikin hadisin Mughira ibn Shu'bah, yana cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, ya ce na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai yayi alwala, ya zo wanke kafa, yana sanye da khuffi guda biyu, sai na sa hannuna zan cire masa khuffin, sai ya ce bar su, da alwalata, wato da tsarki na nasa su. Saboda haka Annabi ya shafa akan su. Haka nan ya tabbata cikin Sunanin Nasa'i da kuma Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi da Sahih Ibn Khuzaimah, hadisin Safwan ibn Assal, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana umartan mu idan muka yi tafiya kada mu riƙa cire takalman mu na khuffi tsawon yini uku da darare uku, wato mu yi shafa akan su sai dai idan janaba ce ta same mu, to wannan za mu cire mu yi wanka. Amma dan mun yi bawali ko mun yi ga'idi ko mun yi bacci, to kada mu cire su mu yi shafa akan su tsawon kwana uku a halin tafiya. Haka ne ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadithin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi rangwame ga matafiyi yayi shafa akan huffinsa tsawon kwanaki uku, darayen ninin su da dararen su. Haka nan idan mazaunin gida ne, an masa saukin yayi yini ɗaya da darensa. Wato matafiyi yana da dama yayi ta yin shafa tun daga lokacin da alwalarsa ta kare, matuƙar dai ya sanya huffinsa da tsarki, yana da dama yayi shafa har tsawon awa 72. Wanda kuma yake mazaunin gida yayi shafa tsawon awa 24. Lissafin yana farawa a bisa magana mafi inganci daga lokacin da ya sake alwalar. Wato idan da zai sa huffinsa ƙarfe 2 na rana, to sai ya zanto alwalarsa ta kare ƙarfe 2 na rana, amma bai sake yin, wato 2 na rana kashe gari, bai sake yin kuma alwala ba sai ƙarfe 3. Sai ƙarfe 3 ya sake yin alwala, kuma a lokacin ya shafa, to sai ƙarfe 3 ne wannan, wato wannan rangwamen zai kare masa daga lokacin da ya fara shafa. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan sauƙi. Haka ne ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Mustadrak na Hakim, hadisin Sauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wata karamar runduna, saboda haka suka samu kansu cikin yanayin sanyi, suka rasa yadda za su yi. Da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya umarce su cewa su yi shafa akan huffinsu, sannan su yi shafa akan huffinsu da kuma akan rawunansu. Annabi ya ba su wannan damar. To.
To haka nan yana daga cikin sauƙin da musulunci yayi yayin da mutum ya samu janaba kuma ba shi da abin da zai dafa ruwa, yana kuma gudun wucewar lokaci, to zai iya yin taimama yayi sallah. Kada ya ce dole sai yayi wankan a cikin yanayin tsananin sanyi kuma ya samu wata cuta ta same shi. Wannan ya tabbata a cikin hadisin Musnad na Imam Ahmad da Abu Dawud, hadisin Amr ibn al-As, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tura mu yaƙi, shine matsayin shugaba komanda na wannan yaƙi, yaƙin da ake kira ghazwatu zati salasil. To a wannan lokaci sai shi Amr ibn al-As yayi mafarki, da ya tashi ga tsananin sanyi sai yayi taimama, yaga in yayi wanka zai iya halaka, sai yayi taimama. Ya ja mutanensa sallah, aka yi sallah haka, da suka zo suka koka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi mafarki amma kuma taimama yayi mana sallah. Annabi ya ce da shi, ya ka ja mutanenka da janaba? Sai ce, ya Rasulullah, na ga in na ce zan taɓa ruwa a wannan lokacin zan halaka, kuma na tuna faɗar Allah subhanahu wataala da ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah ya zanto mai rahama gare ku, don haka sai na yi taimama. Annabi ya yi dariya bai ce da shi komai ba. Wannan yake nuna halarcin mutum idan ya tashi daga bacci janaba tare da shi, babu abin da zai dafa ruwa kusa, kuma yana tsoron wucewar lokaci, to ya halatta ya yi taimama ya yi sallah. Akwai bambanci tsakanin wucewar lokaci da kuma rasa jam'i. Ba a yin taimama saboda ana tsoron rashin jam'i, sai dai idan ana tsoron fitar lokaci. Don haka in ka tashi akwai lokacin da za ka iya yin wanka ko da za ka rasa jam'i, to ka yi wanka. Wannan shi ne abin da yake wajibi a kanka. To wannan yana daga cikin sauƙin da aka samu. Hakanan yana daga cikin sauƙin da aka samu uzuri ga mutum wajen rashin fitowa sallah ta dare yayin da ya zanto akwai tsananin sanyi. In ya zanto sanyi ya tsananta, fitar mutum zai iya sabbaba masa wani abu na larura, to wannan babu laifi dan bai fito sallar jam'i ba. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim hadisin Umar ibn Abdullahi dan Umar, yayi wa mutanansa kiran sallah a wani guri da ake kira Zajnan, yayi musu kiran sallah ta asuba. Sai yake cewa bayan ya gama kiran sallar a lokacin tsananin sanyi, sai yake cewa ala sallu fi rihalikum, ku yi sallolinku a masaukanku. Sannan ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana gaya wa mai kiran sallah, idan ya zanto dare ne mai tsananin sanyi ko mai tsananin iska ko kuma ana ainihin ana tabka ruwa, to idan mutum yayi kiran sallah ya ce ala sallu fi rihalikum a ƙarshen kiran sallarsa. To wannan ya nuna uzuri ga wanda yake tsoron tsananin sanyi idan ya tsananta wajen zuwa sallar jam'i. Wannan duk yana daga cikin sauƙi da musulunci ya zo da shi. Kamar yadda yake yana daga cikin sauƙi ko kuma yana daga cikin koyarwa ta musulunci rashin barin wuta da daddare. Da yawa akan samu tashin gobara a gidaje a lokutan sanyi saboda sakaci da ake samu na kunna wuta samman garwashi a aje shi a tsakiyar ɗaki ko kuma tsakankanin yara, wanda hakan sautari yakan sabbaba gobara, akan rasa rayuka ko ai asarar dukiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam tuni ya ja hankali akan wannan. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku bar wuta a gidaddajinku lokacin da kuke bacci. Haka nan ya tabbata cikin sahihaini hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu yake cewa an yi gobara a wani gida a Madina har ta cinye mutanen gidan. Aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam abin da ya faru da su. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ai na faɗa muku wannan wutar maƙiyar ku ce, saboda haka idan za ku yi bacci ku kashe ta, in za ku yi bacci ku kashe ta. Saboda haka duk wannan yana daga cikin sauƙaƙe-sauƙaƙe da hukunce-hukunce da musulunci ya kawo wajen wato a lokacin da ake tsananin sanyi. Kuma wannan yana nuna maka cikar wannan addini, cewa addini ne cikakke, babu wani al'amari na rayuwar ɗan adam da addinin bai taɓo ba. Allah subhanahu wataala ya ce ya cika addinin kuma ya cika ni'imarsa ga ainihin musulmi. Saboda haka babu abin da musulmi za su buƙata a kowane yanayi ba tare da musulunci ya sanar da su ba.
Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali a kansa shine ƙoƙarin a cika alwala a irin wannan lokaci. Kada a riƙa wasa da alwala, kada ka ce saboda tsananin sanyi zaka riƙa gaggawa wajen alwala kana barin wani wurare a da lam'a. Annabi ya nuna irin falala da take cikin cika alwala musamman a lokacin sanyi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa sahabbansa, yanzu ba na nuna muku abin da Allah yake shafa kurakurai da su ba, da shi ba, da abubuwan da Allah yake ɗaukaka daraja da shi? Sahabbai suka ce, bala ya Rasulullah, eh, a gaya mana ya ma'aikin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da su, isbaghul wudu'i ala al-makarih, wato cika alwala a lokacin da rai baya so. Lokacin da rai baya so shine lokacin tsananin sanyi, mutum ba zai so ya tsaya ya alwala a tsanaki ba, yana so yayi ya gama saboda iskar da take kada shi. To ya tsaya cika alwalarsa a wannan lokacin yana daga cikin abin da Allah yake ɗaukaka darajarsa da shi, ya shafe masa kurakuransa. Sannan abu na biyu ya ce yawan tattaki zuwa masallaci, sai kuma jiran sallah bayan sallah. Allah annabi ya ce to wannan shine ribat, wato shine ribatu da mutum yake yi ya samu ladan waɗanda suka yi daku a filin daga domin kare addinin musulunci. Haka nan hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad daga wani mutum daga Thaqifa yake cewa mun gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ƙasar mu akwai tsananin sanyi, ƙasar mu akwai tsananin sanyi, shin za a yi mana sassauci wajen tsarkin mu, wato wajen alwalan mu? A akwai wani sassauci, wato mu yi ta haka da gaggawa, ko ba sai mun cika wata wannan ba, wasu gaɓoɓin ma kawai mu shashafa mu wuce. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mana wannan sauƙin ba. Shi yasa ake so a cika alwala. Sauƙin da aka yi shine shafa akan huffinka ko akan safarka ko akan takalminka sau ciki, duk wannan kana iya wato shafa akan su idan ya zanto ka sanya su lokacin da kai alwala. Ba wai ka sanya su ba bayan kayi wanka, a sai in ya san kayi alwala bayan wankan sannan ka sa su. To idan ka samu wato alwalarka ta warware, kana iya shafa akan su har tsawon lokacin da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Yana daga cikin hukunce-hukuncen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana shine ƙasashen da ake tsananin sanyi, wasu ƙasashe sukan sha wani abu na maye, kamar mutanen yankin Rasha ko tsohuwar tarayyar Soviet sun kasance suna yawan shan giya saboda ƙasa ce mai tsananin sanyi. To wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad daga Abdullahi dan Abbas, wani mutum yake gaya masa cewa wani mutum daga Khurasan, Khurasan shine can yankin su Afghanistan, yake cewa ƙasanmu akwai tsananin sanyi, saboda haka muna da abubuwa daban-daban da muke sha, irin wanda yake sa maye, wani mai yi da inabi, wani mai yi da dabino. Ya gaya masa nau'uka daban-daban daban-daban na shaye-shaye da suke yi. To shine Abdullahi dan Abbas ya ce ka nisanci dukkan wani abin bugarwa, sawa'un da inabi aka yi shi ko kuma da dabino aka yi shi ko ma da menene aka yi shi. Saboda ka baya halatta ga mutum dan ya sauka ƙasa mai tsananin sanyi ya ga kafiran ƙasar suna shan giya ya ce shi ma larura ce za ta sha zai sha giya. Annabi bai halatta wannan ba, baya daga cikin abin da musulunci ya yi masa sauƙi akan wannan. Wannan duka yana nuna mana kamalar wannan addini da cikarsa, da cewa komai a wannan addini an yi bayanin sa daki-daki. Allah subhanahu wataala ya ba mu kyakkyawar fahimta ga addininmu, ya ba mu ikon riƙe koyarwar addininmu da aiki da ita a kowane lokaci. Allah subhanahu wataala ya yi mana dukkan damuwanmu, abubuwan da suka
Tashe-tashen hankula da kashe-kashe da sace-sacen mutane da suke addabar wannan ƙasa, Ubangiji ka kawo mana sauƙin su, Ubangiji ka kawo mana tallafi, Ubangiji ka kawo mana tallafi, Ubangiji ka iya mana abin da ya fi ƙarfin, Ubangiji ka taimaka mana. Allah ka ba mu shugabanni na gari, shugabanni masu tausayi, shugabanni masu amana, masu adalci, masu tsoronka. Allah subhanahu wataala ka ba mu shugabanni na gari masu amana, masu adalci, masu tsoronka, masu tsoron tsayuwa gaba gare ka lokacin da za ka tambaye su akan amanar da ka tura musu. Allah ka ba mu irin wannan shugabanni. Allah ka ba mu haƙuri da juriya wajen yi musu biyayya kan abin da bai saba wa Allah ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى